Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannan kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ne naku kamar kullum, Hamza Salisu. Kamar yadda ku gani a sunan wannan bidiyon, zan yi bayani ne akan hanyar da za ku sai da wayoyinku a cikin kwanciyar hankali ba tare da kun samu matsala ba, kuma a cikin aminci. Da haka nake fatan ku yan uwa, duk wanda ya shigo wannan bidiyon ya tsaya kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, domin a haka ne zai iya gane wani sako wannan bidiyon yake kunshe da shi. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gada dan uwa, kar ka manta ka danna wannan channel din alamar subscribing, sannan ka danna wannan bidiyon alamar liking, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfani. Yadda za ku sai da wayar ku cikin aminci da kwanciyar hankali ba wata hanya ce mai wahala ba. Za ka iya sai da wayarka ta kowace hanya da ka saba saidawa. Misali, in a Jiji ce, in a koda a kowane application ne, ko kuma za ka je kasuwa ka saida ta, ko kuma za ka ba wa ɗan uwanka ya saida ma, ko kuma misali abokinka zai siya daga hannunka ba tare da kun sata application ba, ko kuma ba tare da kun je kasuwa ba. Kuma waɗannan hanyoyin su ne muka saba saida wayoyinmu, mu siya a saida mana. Yanzu na san yan uwa suna nan suna tunanin wannan wata hanya ce zan kawo mana wanda za su sai da wayoyin cikin aminci su samu riba. Wannan ba wata hanya ba ce face a wayar taka akwai abubuwan da ya kamata ka yi kafin ka sai da wayarka. Hakan ne zai sa ka sai da wayarka cikin aminci ba tare da ka sami wata tangarɗa ba. Wannan ba kuma ba ne face misali idan ka tashi sai da wayar taka, ka samu ka goge duk wasu abubuwa da za su iya amfanar da kai, ko kuma wasu abubuwa da za su amfanar da wannan wanda ya sai wayar taka. Misali, in ka sai da wayar taka, baka san wane zai siya ba, ko kuma baka san wata irin zuciya da shi ba, ko kuma wannan wanda ka saidawa ya siya ne domin in ya samu wani, in dai ya samu riba ya saida mai. Da haka shi ba ruwan shi, ko yana neman kuɗi ne. Kai kuma a lokacin da ya kasance a cikin wayar taka akwai wasu sirrukan ka, ko da ka goge su, misali abin da ya shafi photo ko kuma bidiyoyi ko kuma wasu files ko kuma wasu folders a cikin wayar taka, ko da ka goge su mutum zai iya dawo da su. Ko da ka goge su bayan ka saida mai, mutum zai iya dawo da su. Da haka ina zaton mutum in ya dawo maka da waɗannan abun, ko da bai sani ba, idan ya dawo da shi watakila zai iya ganin wani foto ya burge shi, ko kuma wani bidiyo ya burge shi, kai sai ga ya ɗauko shi. Bayan ya ɗauko shi sai ga ya fita a duniya, baka san ta hanyar da ya fita ba. To shi yasa a wannan bidiyon na kawo mana hanya guda biyu. Na ɗaya, hanyar da misali mutum zai dawo da bidiyoyinsa ko kuma fotunansa ba tare da ya samu wata tangarɗa ba. Hanya ta uku kuma, yadda mutum zai iya goge su nihaiyan, misali foto, bidiyo, audio, folder, komai mutum zai iya goge su daga cikin wayar tashi. Ko da mutum ya sai wannan wayar, mutum ko da ya yi amfani da kowane application, ba zai iya dawowa da wannan fotunan ba ko kuma bidiyoyin. Da haka na tabbatar da idan ka tashi sai da wayar ka, in dai ka bi wannan hanyar da zan nuna mana, insha Allah ba za ka da na sani ba, dan na tabbata ba wani wanda ya isa ya dawo maka da ko da abu ɗaya ne a cikin wayar taka. Da haka yanzu na je nuna mana wasu wannan application din da ya kamata ku yi amfani da su idan kun tashi sai da wayoyinku. Ok yan uwa, duka waɗannan application din guda biyu da zan yi bayani a kansu, zan ajiye muku link ɗinsa a kusa gurin description da gurin comment. Za ku je ku ɗauko su a sauƙaƙe ba tare da kun samu matsala ba. Kamar yadda muka faɗa, hanya ta farko da zamu nuna shine misali ta hanyar wannan application ɗin. Kamar yadda kuma sani, wasu mu sun san akwai wannan application ɗin wanda yake dawo da hotuna da bidiyoyi ma duka. Misali, bayan ka ɗauko wannan application ɗin, kai tsaye zaka zo misali ka ce zaka danna nan. Bayan ka danna nan, sai ka danna allow. To in kai haka, to duka wani bidiyo ko kuma hoto da ka taɓa gogewa a wannan wayar taka zai dawo ma da su. Ya danganta da yanayin yawan su. Kamar yadda ku gani, ni wayar tawa ba ta daɗe ba, sabuwa ce. Da haka za ku ga ba wasu fotuna sosai. Da haka kai tsaye yanzu nan duk foton da aka dawo maka da shi, za ka iya misali danna shaka. Bayan ka danna shaka, kawai sai ka zo ka ce recovery. To bayan ka danna recovery, duka wannan fotunan naka misali za ka iya dawo da su, misali ka fara amfani da su, ko kuma misali in ka batar da shi ko kuma ka goge shi ne ba tare da sani ba, kai tsaye kana danna recovery zai dawo kan wayarka ba tare da ka samu matsala ba. Idan kuma kana son waɗannan fotunan ka goge su da kan wayar taka, ko da mutum ya zo ya amfani da wannan application din ba zai samu wannan fotunan ba, kai tsaye zaka zo ka danna nan clean up. Kana danna clean up ɗin nan, misali yanzu a ce na ɗau wannan application din, na danna clean up, kai tsaye kamar yadda kuke kallo mutum zai iya gogewa. Gashi na kamar yadda kuke kallo, delete permanently. Mutum yana gogewa shikenan, ba zai taɓa dawo da hoton nan ba, ko da ku an yi amfani.
Da wannan application din ko kuma wani application din daban. Da haka wannan application din amfaninsa shine zai dawo maka da fotunan ka da ka goge, kuma zai iya goge maka fotunan da ka goge misali har abada. Da haka na tabbatar da wannan application din zai iya amfanar da ku. Wani zai iya cewa, shin wannan application din ya isa ya kare min sirri na ko kuma ya goge min sirri na? Ni kuma amsar da zan baka, zan ce maka a'a, domin za ka ga wannan application din shi kawai iya foto yake misali yake nemowa, sannan ya dawo maka da su ko kuma ya goge maka su har abada. Application na biyu da zan maka bayani a kansa, shi komai da yake kan wayar zai iya goge maka shi har abada, ta yadda ba wani wanda ya isa ya dawo ma da shi. Wannan ba wani application ba ne face wannan. Shi ma zan ajiye muku link ɗinsa a ƙasa gurin description da gurin comment, sai ku je ku ɗauko shi. Kamar da kuke kallo, wannan application ne mai sauƙi, ba shi da nauyi kwata-kwata. Za ka ɗauko shi amma zai maka babban aiki. Shi yasa yanzu ba zan gwada komai ba, saboda ba na so ya goge mun komai a cikin wayata. Kamar yadda kuke kallo a nan, za ka iya zuwa ka saita, misali ka goge duk abin da kake so ba tare da ka samu matsala ba. In abin da ya shafi bidiyo ne ko kuma fotuna ne ko kuma misali abin da ya shafi wasu foldoji ne ko kuma files ko kuma audio, duka za ka iya goge komai a nan. Kuma misali bayan ka goge su, ba wani wanda ya isa ya dawo da su ko da ya yi amfani da wani application ɗin. Da haka na tabbatar da wannan application ɗin zai taimaka mana sosai idan mun tashi sai da wayoyinmu, domin misali ba mu san wanda za mu saidawa ba, domin misali ba mu san in mun saida mai watakila in ya ji ya gano wani abu wanda zai amfane shi ko kuma wanda zai iya cutar da mu, ya cutar da mu ba tare da sanin ba. Ake yan uwa, kamar yadda kuka gani a nan, bidiyon namu zai ta tsaya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku faɗa mana ra'ayinku a gurin comment, sannan ku danna wannan bidiyon alamar liking, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfani. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.